Abinci da ni da wata ƙawata ko ‘'yar uwata. To da na ɗebo abincin da zafi, sai ina hurawa don ya huce in ci a kan hannuna. Sai ‘yar uwata ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta hura abinci da iskar baki. Shin wannan magana ya fi?
Wannan gaskiya ta faɗa masa. Allah saka mata da alkhairi. Yana cikin ladabin cin abinci kar ka ci abincin da zafi, ka bari ya huce yadda zaka iya ci. Dan ko har zaka hura, haramun ne ka hura da baki, manzo Allah ya haramta. Ko abin sha ko abinci. Idan abinci ne mutum ya tsako da baki ko da cokali ya busa ya hura, bai halatta ba. Haka idan abin sha ne kamar shayi ko kunu ko wani abu, sai mutum ya zuba ya ajiye har ya dan sha yadda zai ya zafin ya ragu yadda mutum zai iya sha. Amma haramun ne busa da baki. Lalle mu kiyaye wannan, yana cikin ladabba na cin abinci. Hadisai da dama sun zo dangane da ladabin cin abinci. Daga cikin su na farko a ladabin cin abinci, wanda zai ci abinci ya wanke hannunsa. Ba daidai ba ne mutum ya zo ya kama cin abinci ba tare da ya wanke hannunsa ba. Ko da tana tsammanin ta yi alwala da la'asar, kuma daga la'asar ba ta yi aikin komai ba, ga magariba ta yi, alwalarta kuma ba ta kare ba. Duk da haka mutum ya wanke, dan kila ya gaisa da wani, kila ya taɓa wani, kila ta yi kaza ta yi kaza, sai mutum ya wanke hannunsa. Na biyu, lokacin da mutum zai ci sai ya yi basmala, bismillah, ba sai ya karasa ar-rahman ar-rahim ba. Na uku cikin ladabin cin abinci sai ya kasance mutum a zaune yake ba a tsaye ba. Dan haramun ne cin abinci a tsaye ko shan abinci a tsaye, sai mutum ya zauna. Na huɗu daga cikin ladabban cin abinci, ya zanto cewa mutum ya ci da hannun dama, domin haramun ne ci ko sha da hannun hagu. Na biyar, ya zanto cewa idan da zafi mutum ya bari ya huce, ko ya fifita shi da wani abin fifita ko fanka ko wani abu, amma haramun ne yake zai ɗauka da hannu ya busa. Sannan na shida, idan zai ci abincin ya rinka cin gefe, kare ci tsakiyar abincin. Manzo Allah ya nuna a tsakiyar abincin ne albarka take sauka. To wannan sai ya ja mu zuwa ga wani abu kuma shine, tunda a tsakiyar abincin albarka take sauka, kuma an ce ka ci gefe kar ka ci tsakiya. A ce ya kamata mutum in zai zuba abinci ya zuba wanda zai iya cinyewa. Domin idan ya zuba wanda ba zai iya cinyewa ba, to shi ya ci abinci amma kuma ya bar albarka. Da mutum ya zuba abin da zai ce kasa cinyewa, gare ya zuba wanda zai cinye ya kara. Ba gidan shi yake ba, ba gidan shi kake ba, mutum da gidan ka dai sai a karo wani abin kunya ne dai sai ba ta saman koshi ba, alal misali abin kunya ne. Sai ya zuba yadda zai iya ci. Sauran kuma idan bai koshi bai ce to a karo, kuma nan ma ya zubo wanda ya san shi ne daidai gefen abin da zai iya ci. Saboda mai idan har ya bar sauran, to sauran a nan albarka ta. Dole na cikin ladabin cin abinci. Sannan idan mutum yana cin abinci da mutane ba shi kadai ba, to ana son hannun ki kawai daidai inda gaban sa yake. Kar ki sa hannunki a gaban wannan, kasa a gaban wancan, kasa a can gurin, mutum yana ta yawo da hannun sa. Wannan ya ci karo da ladabin cin abinci. Dan shi ne wani da zarar ka sa hannunka a gaban sai ka ga dan yana yin cin abincin kowa da sai ka sa masa ya riƙa jin kyamar ya ci abincin. Amma idan daidai gaban sa kike ci shikenan, wancan ba daidai gaban sa shikenan. Wannan dan ladabi ne na cin abinci. Sannan ladabi na gaba cikin ladabin cin abinci, ana so idan mutum ya cinye abincin ya suɗe kwana. Haka maza Allah ya nuna. Kaga yanzu irin cin abinci na birni ɗin nan na wayewa ga mutum da cokali, kamar yana ci abinci yana tsantsabin shi haka, kaga idan mutum zai suɗe kwano. Dan manzo Allah ya ce a cikin nan albarkan take. Bayan ya suɗe kwano kuma ya suɗe hannunsa. Manzo Allah ya ce ko ya suɗe hannunsa ko bayar a suɗe masa. Karkashin cewa ko ya bayar a suɗe masa, sai ya nuna a sai halatta mutum ya ci abinci da matarsa, dan in ba matarka ba zai suɗe ma hannu. Sai ma in ba mijinki ba zai gashi hannunki ba. To sai zan so mustahabi ne mutum ya zauna su ci abinci da iyalinsa. Eh, in ya gama ce su ɗaya hannu, ita mata sai ne ma su ɗaya wannan. Menene kuma duniya kuma? Duk wannan wani nau'i ne na zaman tare da jan hankalin juna da kusantar juna dan abin da zai ba gaba ake ba, bisa ga ka'idar wa ayatu wa bil ma'ruf. Kuma wannan ya fi ƙara soyayya da danƙon zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Dan da wuya dai mutum ya bayar matarsa ta suɗe masa hannu ko ya suɗe mata hannu kuma a gama lafiya. To kaga an samu abin da ake so. Zama na fahimtar juna. To waɗannan duk ladabba da na zana mana duk sun tabbata cikin hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yana da kyau mu kiyaye su kuma mu koyar da yara su. Na.
Sai tambaya ta gaba, wanda mai tambayan ta yi rubutu, ta yi irin rubutun da kowanne mai karanta tambaya yake so. Kun ga dan wannan rubutun tambayoyi biyu ne a ciki. Yar wannan takardar tambayoyi biyu ne kawai a ciki. Amma kun ga wannan.